Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a channel ɗin Jabeery TV a wani sabon bidiyo kamar yadda muka saba. A channel ce da ke kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha duk a cikin yare na Hausa, domin ganin an tafi da yare na Hausa ba tare da an bar mu a baya ba. Ok, to kai tsaye za mu faɗa a cikin bidiyon. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, kamar yadda ka gani a sunan bidiyon, za ka ga darasi guda biyu za mu gabatar a daidai wannan lokacin. To don haka ka bi mu har ƙarshen bidiyon domin tabbatarwa da idonka ko kuma samun ilimi a ɓangaren abubuwa da za mu nuna muku a yanzu haka. Da farko, kamar yadda kuka gani, ya shafi ɓangaren WhatsApp da kuma wato ainihin Facebook. Idan muka zo ɓangaren WhatsApp, akwai sabon update da za ka ga kamfanin wato ainihin WhatsApp sun kawo su, wanda za ka ga waɗansu ko ba san da wannan ba. Na farko, dalilin da ya sa ba su sani ba, ba su yi updating ɗin WhatsApp ɗinsu ba. Wasu kuma sun san da shi, to amma kuma sun kasa gane wannan abin menene. To kawai kai tsaye ku biyo mu zuwa cikin bidiyon. Kafin mu shiga, ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyo da muke kawo. Ok, da farko abin da za mu yi shine za mu fara da kan WhatsApp. Yanzu haka zan buɗe WhatsApp ɗina kamar haka. Kamar yadda kuka sani, a yayin da kake gabatar da chatting ɗinka a WhatsApp, za ka ga akan iya adding ɗinka zuwa cikin group ba tare da ka tambaya ba ko kuma ba tare da ka ce a saka ba. To za ka ga wani kuma idan ya saka ɗin, babu yadda za ka yi ka ce ya cire ka ko kuma ka fita, saboda mutuncinsa da kake gani a idonka ko kuma da makamancin haka. To kawai kai tsaye zan nuna ma yadda za ka rufe babu wanda ya isa ya adding ɗinka a cikin wato ainihin WhatsApp. Misali, ya saka a cikin group ba tare da saninka ba. Abu na farko da za mu yi, ga ɗigo guda uku a sama, sai mu taɓa su kamar haka da kuke gani. Muna taɓawa, sai mu taɓa wajen da aka sanya setting. Idan muka taɓa setting, zai ba mu wannan fuskar. Sai mu zo wajen da aka sanya account a daidai nan wajen. Muna taɓawa kamar haka, sai mu taɓa wajen da aka sanya privacy kamar haka. Idan muka taɓa privacy, sai mu jawo kamar ƙasa, ga wani waje nan da aka sa groups. Idan muka duba ƙasa, gashi nan za ku ga an sa everyone. Wannan yana nuna ce kenan dukkanin wanda yake da nambar ka zai iya adding ɗinka zuwa cikin group, ko ma wani irin group ne zai iya saka. To abin da za mu yi, sai mu danna akan sa kamar haka. Idan muka zo, za ku ga yana da zaɓi guda uku: akwai everyone, akwai kuma my contact, akwai kuma my contact except. To sai mu taɓa shi kamar haka, na ƙarshe kenan. Idan muka taɓa shi, zai kawo mu wannan fuskar kamar haka da kuke gani. Yanzu sai mu marking ɗinsu gaba ɗaya kamar haka. Idan za ka yi marking ɗinsu gaba ɗaya, wannan yar alama ita za ka taɓa kamar haka da kuke gani. Za ku ga duka ta ba mu ja. To misali, idan muka taɓa su kamar haka, sai mu zo sai mu taɓa wannan alama ta good a daidai nan wajen kamar haka. Muna taɓawa, to yanzu kai tsaye babu wanda ya isa ya adding ɗinka a cikin WhatsApp har sai ya yi wato ainihin tambaye ka ko kuma ya nemi uzurinka, ko in ce ya nemi shawarar ka, sannan zai iya adding ɗinka zuwa cikin group. Wannan kenan. Abu na biyu kuma shine, kamar yadda kuka gani, idan muka zo nan wajen, za ku ga wata alama a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani, wani ɗan zane-zane kamar haka. To wannan mutane suna ganin sa sai suke tambayar, wannan wani irin abu ne yasa yake? Eh, wannan abu ne da sabon kamfanin WhatsApp suka kawo shi, sabon update ne. Misali, idan ka ɗaura status, duk wanda ya ma reply akan wannan status ɗin ko kuma kai wa wani, wannan ita ce alama da zaka ga dinga gani ta bayyana. Wannan ba wani abu ne mai matsala ba, kawai sun sanya wani update ne wanda da zarar ka gan shi ka san cewa wanda ya ma wannan message ɗin ya ma magana ne dangane da wannan abin da ka ɗora a status ɗin naka. Ina fata kun fuskanta. To yanzu misali, idan muka koma ɓangaren WhatsApp ko in ce ɓangaren Facebook, wannan kuma shine kamar haka. Ok, kamar yadda kuka sani, a yanzu akan iya hacking ɗin wato account na Facebook. Misali, idan kana da account ɗin da ya daɗe, misali idan account ɗinka ya kai shekara 10, sannan kuma kana samun like da yawa, kana da dama da zaka yi verifying ɗinsa, daga bisani ka dinga samun kuɗaɗe ta hanyar amfani da wannan account ɗin. To haka ne ta sa za ga mutane suna ta ƙoƙarin su yi a hacking ɗin account ɗin mutum, wanda misali sukan bin hanyoyi da yawa wajen yin hacking ɗin account na Facebook. Daga cikin hanya ta farko, idan ya zama na cewa sun samu nasarar yin hacking ɗin wato ainihin account guda ɗaya, sukan yi amfani su duba cikin chatting ɗinsa, sai su ga da wani account ne fi yin chatting. Misali, idan ya zama na cewa muna chatting sosai sosai da Mubaraki TV alal misali, to kawai kai tsaye idan aka yi hacking ɗin account ɗin ɗaya daga cikin mu, to za su yi amfani da shi. Misali, sai su dinga mun magana, su dinga lura da irin chatting ɗin da muke da shi. Misali, to za su taima akwai abu da za a ma kaza kaza, amma za su buƙaci za a turo ma wani code, muna buƙata ka tura mana wannan code ɗin. Kai kuma za ka yi tunanin ɗan uwanka ne wanda kuke wannan chatting ɗin da shi. Da zarar ka tura masa wannan code ɗin, kai tsaye za a yi ma hacking ɗin account ɗinka. Hanya ta farko kenan. Mafita anan shine, dukkanin wanda ka ga ma magana ya ce za a turo ma code, to kada ka tura masa, ka fara kiransa ta wayarsa. Idan ka kira shi ta wayarsa, sai ka tambaye shi, shi ne yake tambayar ka ka bashi wannan code ɗin? Idan ya ce ma eh, to shikenan, baka da matsala, zaka iya bashi, dama ka san shi. Amma da zarar ya ce ma ba shi ba ne, to kai tsaye kai dama ka san su waye. Hanya ta biyu, Yi amfani su ce za su buɗe ma wani account da za ka samu kuɗi, ko kuma za su saita ma wani abu wanda ake bada kuɗi. To amma dole za a buƙaci ka tura wannan wato ainihin lambobin code guda shida. To kai tsaye dukkanin wanda ya ma wannan, to wallahi kana tura masa, kai tsaye za a yi ma hacking ɗin account ɗinka na Facebook. Ina fata za ku gane. A bidiyon mu na gaba zan kawo muku ta yadda za ka kare account ɗinka ta hanyar amfani da sanya tsaro a cikin wato account ɗinka na Facebook. Don haka ba na so bidiyon ya tsayi, ku ci gaba da bibiyar channel ɗin Jabeery TV domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da suka shafi kimiyya da fasaha. Na gode, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.